أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da shiga sabuwan shekara, wato watan Almuharram, wata na bakin ciki, wata na juyayi, watan da dukkan mumini tun daga zamanin manzan Allah zuwa imamai zuwa wannan zamanin, dukkan cikakken mumini da yayin da wannan rana, wannan wata ya zagayo, yakan shiga cikin bakin ciki da alhini da juyayi na tozarci da aka yi ma jinin gidan manzan Allah, wanda aka kashe shi, aka cire masa kai, aka ja kanshi a ƙasa, aka ja sahabbansa da iyalansa daga guri mai nisa zuwa Karbala. To a cikin wannan wata mu ba ma ɗaukan shi a cikin wata na farin ciki ko wata na cika ciki kamar yadda a sani. Muna ɗaukan shi ne wata na juyayi, na baƙin ciki, domin tozarci da cutarwa da aka yi ma iyalan gidan manzan Allah a ciki. Kamar yadda muke magana shine, in ma mutum bai sani ba wane ne Imam Husaini, Imam Husaini ɗa ne ga Sayyida Zahara, sannan kuma ɗa ne ga Imam Ali. Sayyida Zahara wace ce Sayyida Zahara? Sayyida Zahara ita ɗaya ne daga gun Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma Sayyida Zahara menene? Mata ne gurin Imamu Ali alaihi salam, wato ƙani ga manzan Allah. To wannan Imam Husaini ta wani janibin za mu kira shi a matsayin jika na manzan Allah, ta wani janibin kuma muna kiran shi, ana kiran shi da suna wato ɗa na manzan Allah. Kamar yadda aka sani shine shi jika ta wajen baba a addinin Musulunci ana itibarin shi ne ma a matsayin mene? Ɗa a gida, ba wai jika ba. Na'am, ana kiran shi jika, sannan kuma ana kiran shi ɗa. To wannan shine daga cikin kususiyya abubuwan da Imam Husaini yaka keɓanta da su na cikin daraja. Sannan menene? Bayan manzan Allah ya gama isar da saƙon shi a cikin duniya, wa ya kanaɗa? Sai ya kanaɗa Imamu Ali, ya biye masa baya. Bayan Imamu Ali sai Imamu Hassan, bayan Imamu Hassan sai Imamu Husaini. Imam Husaini ya tsayar da adalci a cikin wannan duniya, sannan kuma ya tsayar da addini a cikin wannan duniya. Sabili da banda tsayuwan Imam Husaini, banda kan Imam Husaini da ya ba da shi da na iyalansa matsayin sadaukarwa, wallahi da ba mu tsinci kanmu a cikin wannan addini ba a halin yanzu. To da wannan sadaukarwa da Imam Husaini ya yi da miƙewa da ya a cikin filin Karbala domin tabbatar da addinin Muhammadin Rasulullahi, da wannan ne yasa har zuwa yanzu muke sha'air na tunawa da Imam Husaini kamar Imam Husaini na nan. Da wannan yasa muka tsaye da addini, ko za a kashe mu, ko za a mana menene, mukan ce kamar yadda Imam Husaini ya ce, idan har addinin kakan shi ba zai tabbata ba sai an cire kanshi, ya ce to ko ta kubba ku soke ni. To mu ma haka a wannan lokacin mu ce mu mataimaka Imam Husaini ne. Da a ce mun zo a lokacin Imam Husaini muka ce za mu ba da jininmu mu ma domin addini da Imam su tabbata. To da ike ba mu yanzu sai mu ce to mun tsinci kanmu a wani zamani da mene zalunci ya yi yawa, ba a son addinin. Sai mu ce to sadaukar wanda Imam Husaini ya yi na tabbatan addini nan, mu ma za mu tabbata a kai. Mun ba da iyayenmu, mun ba da kawukanmu, mun ba da iyayenmu akan wannan addini ya tabbata da dukiyoyinmu da komi. Wannan shine matafiyanmu Akan Imam Husaini. Sannan kuma menene ake cewa, me ma matsayin Imam Husaini a ɗan ƙaitaccen bayani domin ma a san me ma matsayin Imam Husaini? Shine ake cewa khususiyatahu ba'da wuladatu, wato Imam Husaini yana da wata khususiyya daga bayan haihuwansa wanda mene, in dai ba Muhammadin Rasulullah ba, babu wanda ya samu wannan khususiyya a cikin wannan duniya da muke ciki. Yake cewa mene, wa awwalu mahallin halla fihi ba'da wulada baina yadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to lokacin da aka haifi Imam Husaini, ya kasance bai fara zuwa hannun kowa ba sai hannun Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato wannan ba ƙaramin wata ni'ima ba ne ko. Yace fa innahu kana waqifan ala babul hajarat. Yace lokacin da za a haifi sayyida, za ta haifi Imam Husaini, Muhammadu Rasulullah ya kasance a kofan Hajara yana jira mene, a haifi Imam Husaini domin ya tarabe shi. Yace yanzu yantaziru wuladatahu, yace ya saboda yana jiran manzon Allah, yana jiran a haifi Imam Husaini. Falamma saqata sajidan lillahi nadan nabi. Yace to daga lokacin kuma da aka haifi Imam Husaini, Imam Husaini ya faɗo daga mene, daga cikin Sayyida Zahra ne a matsayin yana nema Allah sujjada. Ka ji matsayin Imam Husaini wanda aka cire mai kai, aka wulaƙanta, aka yar ko. Ya ce daga lokacin da ya ka faɗo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya Asma, ya Asma'u, halimni bi ibni. Kamar yadda mafaɗa cewa manzon Allah yana matsayin baba ne na Imam Hussein ta wani janibin, kaka ne baba ne. Yake cewa ya ke Asma'u, ki zo min da ɗana, wato Imam Hussein kenan. Faqalat, sai ita Asma'u take ce ma manzon Allah, inna lam nazifhu ba'd. Ya ce to mun kasance ba mu tsarkake shi ba, wato irin wankan nan da ake ma jariri duk a fitar da wani datti. Sai ya ce, sai ta ce manzon Allah ka jira tukuna ko. Sai ya ce faƙala, sai manzon Allah ya ce anti tanzifi nahu, ya ce ke ne zaki tsarkake shi? Wato ma'ana kamar ma yana tambaya kenan, ke ne zaki tsarkake shi? Sai manzon Allah yake cewa mene, inna Allah qad nazafahu wa daharahu. Yace to ai bai da bukatan wani wanka da ake ma jariri da yake zuwa da datti da wani abubuwa, shi tun daga cikin Sayyida Zahara Allah ya tsarkake shi, ya yi komi. Yace fa atat bihi fi kirqatin min as-sawfi fa akazahu bi yadihi wa nazarahu ilayhi wa baka. Yace daga nan ne tunda ta ji Allah, manzon Allah ya ce Allah ya tsarkake shi ya mai komi, sai ta kanan naɗo shi a farin kyalle. Imam Hussein taka zo taka miƙo ma Muhammadu Rasulullahi shi, wato shine ya fara riƙe shi kenan. To tun da ya riƙe shi, sai manzon Allah ne, sai manzon Allah ya kai kuka. Wato ma'ana manzon Allah kukan nan da ya hango ƙarshen rayuwar Imam Hussein jarrabawa ce, zai ba da jinin shi akan mene, akan addinin shi ya tabbata kenan. Wa baka wa qala Aziz Ali ya Aba Abdullah. Sannan sai manzon Allah yake cewa ya kai Aba Abdullah, summa ba'da zalika kanat mahallahu katafu Jabra'il. To bayan manzon Allah ya riƙe shi, sai ka kasance ni ne shi kuma mala'ika Jabra'il ya sa shi akan kafadansa alai taratan wa ala atiquhu taratan ukra. Sannan kuma mala'ika wani zubin kuma ya ɗauko shi ya kasa shi tsakanin ƙirjin shi da kawuyan shi, wato ana kula da Imam Husaini kenan. Waka tafan nabi taratan, sannan kuma wani zubin manzon Allah yana sa shi a ina, yana sa shi akan mene, kafadansa. Wa zaharuhu ukra, wani zubin kuma manzon Allah yakan dora shi akan bayan shi, shi Imam Husaini shi yana. Wa sadaruhu salisan, ya ce wani zubin kuma yakan dora shi akan ƙirjin shi. Wa ala yadahu rafi allahu li yuqabbila fawo taratan, ya ce wani zubin kuma yakan daga shi, daga lokacin da ya daga Imam Husaini yakan so ne domin ya sumbaci bakin shi, shi manzon Allah kenan. Wa rafi allahu yurihun nasu ukura, wani zubin kuma yakan ɗaga shi a cikin mutane domin mutane su gane ne masoyin manzan Allah wanda manzan Allah kuma yake so. Wa ala zaharuhu wa huwa sajidan taratan, wani zubin kuma manzan Allah ne yana sa shi a baya Imam Hussein kuma ya kasance yana mai sujjada. Wa ala yadi alayya wa huwa yamkusuhu, wa ala yadi Ali, wani zubin kuma yana kasancewa a hannun Imam Ali ne, wa huwa Kusuhu wa rasulu yuqabbiluhu jami'a adaihi. Idan kuma Imam Ali ya riƙe shi wani zubin, to ya kasance Imam Ali idan ya riƙe shi, manzon Allah shi kuma sai ya zo yana mene? Sassanbatan jikin shi. Ka ji daraja na Imam Husaini wanda aka kashe kenan a adaihi. Wa kana akara mahalla lahu sadar Rasulullah. Sannan kuma da ƙarshe Imam Husaini wanda ya ɗauke shi na ƙarshe ya kasance menene? Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hina ihdarihi wa huwa yaqabbiluhu wa yaqul. Daga lokacin da aka zo da shi ya ɗauke shi ya sa shi a ƙirji, sai yake cewa mene? Mali wal Yazid la barakallahu fi Yazid. Wato ma'ana a nan yana kokawa ne, yana daɗa juyayi akan lokacin da za a zo domin kashe Imam Husaini. Mene sai yake cewa wanda za su kashe kan nan muna la'antansa tun daga yanzu har zuwa duniya ta naɗe. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma makasan Imam Husaini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.